Baki ɗaya shine batun wato yin rijista ta zaɓe, ko sabuntawa, ko yin sabo, ko gyara da makamantan haka. A cikin waɗannan uku ba za a rasa abin da wato mutum wanda zai ɗauka guda ɗaya ya yi ba dangane da shi. To alal hakikanin gaskiya, in aka yi magana katin rijista, kamar tun baya kwanaki can da muka ɗan yi shafar kai a wasu shirye-shiryenmu da suka gabata, gaskiyar magana wato ya zama na ma jihadi, musamman gare mu mutanen arewacin ƙasar nan, mu ga cewar wajibi ne mu yi jihadi, mu fito iya ƙarfinmu, mu ga cewar mun faɗakar da al'umma, mun faɗakar da jama'armu irin mahimmancin da wannan kati na zaɓe yake da shi. Saboda gaskiya, in dai har da gaske ƙorafe-ƙorafen da muke yi cewar an ajiye mu a wato mun zama aljihun bayan wando, na san da yawa waɗanda suke jin Hausa za su fahimci abin da nake nufi a batun harkar katin zaɓe. To ya kamata mu tashi mu yi kamar muna yi, mu yi kamar ba gobe a cikin hukunci na Ubangiji, kuma Allah ya dafa mana har Allah ya sa mu kai gaci. In har da gaske abubuwan da ake mana arewacin ƙasar nan, wato magana da muke ta batun launin, mun zama Afirka ta Kudu da ake cewa wariyar launin fata, an ware mu gefe guda, an ajiye mu a gefe guda, komai duk abubuwa na ci gaba an fiye a sauran wato makotan ƙasa jihohinmu. To ya kamata wannan karan mu nuna cewa eh, mu ma gaskiyar magana da gaske muke yi. Saboda a zancen nan da ake yi haka, wallahi muna daga arewacin ƙasar nan ma, musamman waɗannan shiya tamu da ta ƙunshi jihohin nan guda bakwai a cikin 19 da muke da su, gaskiya mu ne koma baya wajen fitowa a yi. Duk da wasu yankunan na can ɗaya ɓangaren namu na arewacin an yi magana, za a ce watakila saboda ƙalubalen tsaro, to abin duk an sauƙaƙa shi, za ka iya yi a cikin wayar hannunka ko wayar hannu ta abokinka ko ta wanda kuke mu'amala ta kasuwanci, ka roƙi alfarma da arziki za a iya maka, sannan kuma ka ƙarasa ka je ka abin da ake cewa thumbprint, wato dangwala na ɗan yatsa, da kuma ɗaukan hoto a can hukuma ta zaɓe. Komai a sauƙaƙe yake insha Allahu. To wannan batu shine abin da zamu tattauna a kai, zamu duba. Bari mu fara da Malam Awal. Malam Awal, yau kimanin makonni kenan da fara gabatar da wannan al'amari, kuma ga dukkanin alamu kamar wato ita hukumar zaɓen ita kanta ta ƙasa, wato abin da suke kira voter education ɗinnan, wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, kamar bai wadatu ya gamsu ya barbazu duk inda ya kamata ya je ba. Duk da dai suna bakin ƙoƙarinsu, ba za a kushe musu ba, to amma ka san an ce in dambu ya yawa baya jin mai. Muna ganin ita ma ya kamata a ce ta yi wani hoɓɓasa na ganin ta ƙara wato abin da ake cewa ƙaimi kenan, ko shine intensifying ƙoƙarinta da yunƙuri na wajen ganin an faɗakar da mutane. Ban san abin da zaka ce, kiran da zaka yi ba dangane da wannan wato ɗan tsokaci da na yi dangane daga ɓangaren hukumar zaɓe, kafin mu gangaro mu zo kan wato sauran al'umma da suke da ruwa da tsaki.
To Hajiya, batu ne na sabunta rajistar zaɓe kamar yadda kika ɗauko batu, kuma kusan duk wanda yake Najeriya ya sani ƙarfinka adadin mutanen da kake da su, ko in ce ƙarfinka adadin ƙuri'un da za ka iya samarwa. Duk girmanka, duk ƙwarewarka, duk gogewarka a siyasa, idan ya zama cewa ba ka iya kawo ƙuri'u masu rinjaye, to idan wani wanda bai goge ba, bai ƙware ba, yana iya kawo ƙuri'u masu rinjaye, to ya fi ka ƙarfi, ya fi ka girma, ya fi ka gogewa. To yanzu zamani ne ya zo cewa akwai mutane da dama waɗanda ba su da katin zaɓe, kuma ana ganin cewa lokacin zaɓe ya fara karatuwa, tunda an ci zan iya cewa kaso 50 da wani abu ma na zangon mulki na shi shugaba Tinubu, tunda a shekarar 2027 ake sa ran a yi zaɓe kuma har a miƙa mulki ga sabon shugaba.
Haka ne.
Wannan dalilin ya sa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bijiro da cewa to saboda a sauƙaƙa wa mutane, tunda za ki ga ai wasu tunda asuba suke fita su je su hau layi, wani ma ka ga ya kwan a can ya je ya hau layi yana so ya zo saboda dai me ya rijistar zaɓe. Wannan dalilin ya sa suka ce to a fito da ta kafar sada zamani, intanet.
Wanda kusan kowa yana mu'amala da ita.
Yadda kusan in ka je ƙauyen da zaka ga babu intanet yanzu sau ɗaya ne.
Gaskiya.
In ka shiga wannan ƙauyen babu, in ka shiga na gabanka akwai. Kuma ta wayar hannu ake wannan abubuwan. To waɗansu alƙaluma da hukumar ta bayyana a ranar Litinin da ta gabata, wato 25 kenan ga watan Agusta, watan da ya mutu jiya, yau muke 1 ga Satumba.
A mako guda da aka yi ana wannan sabunta rijistan zaɓe ga wanda nashi ya samu matsala ko ya canza anguwa da kuma sabbi waɗanda ba su da shi.
Na'am. Wanda suka kai shekaru 18.
Shekarun yin zaɓe. INEC ta ce mutum 1,379,342 ne suka kammala fara rijistan katin zaɓensu.
Wato a makon da aka ga guda da aka yi ana yi.
Inda suka ce jihar Legas ta fi ko'ina adadin mutanen da suka nuna sha'awar suna so su sabunta rijistarsu, inda mutum 222,205 suka tura saƙon cewa suna so su sake, wato kaso 16.11. Yayin da jihar Osun take da mutane 393,269 waɗanda suka riga ma suka yi rajista. Wannan ya sa ta zama jiha ɗaya tilo a ƙasar nan wadda fi kowa yawan waɗanda suka yi da kaso 28.51.
Wadda ta yawan wanda suka yi.
Sai mai bi musu jihar Ogun, sai kuma Abuja, inda Abuja ma ke da mutum 107,000. Kafin jihar Kaduna mai mutum 61,000, Kogi mutum 58,000, haka dai ake ta gangarowa. To inda ake ganin cewa nan ne bankin ƙuri'un Najeriya, wato Northwest, arewa maso yammacin ƙasar.
Yamma.
In ka haɗo da jihohin kamar jihar Jigawa, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna.
Kaduna.
Kin ga jihohin nan guda bakwai? Nan jihar Kaduna ita ce mai mutum da suka yi rajista 61,592.
Yanda ko kashi na uku za a ce na wancan jihohin bai kai ba.
Yawwa. Jihar Kano kuma mutum 10,166.
Kano akwai aiki a gabanmu.
Jihar Katsina mutum 11,000. Jihar Jigawa mutum 8,000. Jihar Kebbi mutum 35,000. Sai kuma jihar Sokoto mutum 12,000. Sai Zamfara mutum 2,000. To amma wani abin da zai baki mamaki duka shine kusan waɗannan jihohin sun ma ɗan yi abin ayaba.
A kan sauran.
Tunda akwai jihar Ebonyi inda gaba ɗaya mutum 261 ne ma suka samu yin rajista.
Ya salam.
Mutum 261. A yayin da fa a wasu jihohin ake maganar mutum 300,000 ɗin.
Ya salam. Ya salam. Mu muna ganin mu ne koma baya ashe.
Yawwa. To matsalar ita ce, dama idan aka ce ko shekarar 2015 da aka yi zaɓe tsakanin shugaban Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, da Goodluck Ebele Jonathan, ai da aka kawo ƙuri'un ko'ina sai aka ce to saura Maiduguri, saura Kano, saura Katsina, ko? To wannan yanki kamar yadda kika faɗa suna fama da matsalar tsaro. To a yankin da ake ganin nan ne idan ka ci kaci, nan ne suke ake tanƙaho da kowa zai ci yana so ya samu arewa maso yamma, dan nan ne suke iya bayar da ƙuri'a a dunƙule.
Jihar Kano. Sosai.
Jihar Lagos ba ta ba da ƙuri'a a dunƙule, don shugaba Tinubu ai kaso 50 ne wurinsa, kaso 50 na ɓangaren aka raba wa Atiku da Obi.
Da Obi.
To kaga kenan ina ya samu ƙuri'unsa? Arewa maso yammacin Najeriya, sama da miliyan 5 da ɗigon.
Arewa yamma.
To wannan abin sai sa mutane da yawa suke tunani me ya faru da aka wayi gari jihar Kano a ce mutum 10,000, yayin da
Ai shi yasa kana faɗa na ce akwai jan aiki a gabanmu.
yayin da wasu jihohin kuma ake maganar 300,000. Ban sani ba ko Malam Hukuma sun san inda gizo ya saƙa.
To wannan shine wata karin magana ake cewa ana ta cewa Ladi kyakkyawa, Ladi kyakkyawa, Ladi kyakkyawa, sai kuma gashi Ladi duk da kyanta ta zo ta rasa mijin aure. Yaya aka haihu a ragaya?
Subhanallah.
Wato abin da mamaki, musamman idan aka la'akari da cewa Kano a Najeriya mu ne na ɗaya a yawan jama'a. Wannan ƙididdiga ta tabbata cewa mu ne na ɗaya. Ɗaya kenan. Na biyu, yayin da ake ƙoƙarin a yi tafiya da ƙanin wani, a ƙoƙarin ganin cewar Jihohin Najeriya suwaye za su fi da ƙuri'a mai yawa, musamman a zaɓen 2027. A lokacin da ake ta ƙoƙarin gani cewar an fito ana ta wayar da kan mutane, musamman a wannan gida na talabijin na Muhasa da rediyo, muna ta zaburar da mutane da wayar da kan mutane halin da arewa take ciki da halin da take ciki na tattalin arziki, na matsalolin rayuwa, na halin taɓarɓarewar al'amura na tsaro da sauransu. Amma har yanzu mutanenmu ba su ankara ba. Mutanenmu bacci suke, bacci mu hada mai shari. Domin idan ka duba yadda al'amuran suka taho da ƙididdigar da aka yi, hajiya, akwai mai jihar da take da wanda suke rijista 300,000, amma mu nan Kano muna da 10,000 da ɗan wani abu. Kaga kenan ba da gaske muke ba. Duk wasu abubuwa da muke na maganar a samu canji, a samu canji, ya za a canja gwamnati, ya za a canja wani, kaga kenan ba da gaske muke ba. Idan da da gaske muke, ya kamata yanci a ce zuwa yanzu a Kano aƙalla mutum 200,000 ko sama da haka ko 500, hajiya, sun yanki katin zaɓen nan.
Kuma musamman ma muna so mu ansa sunan nan da ake cewa Kano ko da mai ka zo an fi ka.
Domin yawwa, ko da mai ka zo an fika.
To a nan dai kuma mu an fi mu.
A nan dai har yanzu mu dai kan an fi mu. A al'amuran da suke faruwa, in ka duba, ni ban yarda cewar jihar Legas ta fi Kano wayewar kai na amfani da wayar hannu ba. Domin Malam Auwal, in ka duba, in ka ga yadda ake amfani da wayar hannu da wayar da harkar kafar sadarwa ta intanet, a banza a wofi ma ake amfani da su wajen kaɗe-kaɗe da jin abubuwan da ma ba su kamata ba, da wasu abubuwa da ya kamata a ce an a wato ba su kamata ma a ce ana amfani da waɗannan abubuwa.
Wallahi.
Amma abin da ya kamata mu yi amfani da shi na amfanin kanmu da kanmu, na ganin cewar an kawo ci gaba da sauyi na harkar shugabanci dan yanayin da muke ciki a Najeriya, sai gashi mun yi wasarere da shi, sai gashi mun yi riƙon abin da ake ciki a riƙon sakainar kashi da shi.
Sakainar kashi.
Wannan al'amari gaskiya kamata a duba. Kuma ni ina ganin babban nauyi shine kafofin yaɗa labarai. Muna da haƙƙi akan mu tashi a wayar da kan mutane. Wataƙila ko har yanzu ita hukumar zaɓe bata wayar da kan mutane kamar yadda ya kamata akan buƙatar wannan aiki da aka fara ba, wataƙila ko ba a sani ba, ko kuma wasu sun ɗan yi bacci akan harkar.
Haka ne.
Ya kamata kafofin yaɗa labarai na farko su tashi tsaye haikan wajen wayar da kan mutane, musamman gidajen rediyo. Rediyo ce ake sauraron ta a lunguna da saƙo na jihohin nan.
Saƙo. Haka ne.
Wanda yawa wayar hannu ke amfani da ita ma zai saurari labarai, wani yana jeji, wani yana ƙauye, ko noma kake ko aikin gini kake, zaka tarar kana sauraron rediyo.
Inda ko noma kake ko tafiya kake ko girki kike ko wanke-wanke za ka gani cewar haka ne.
Ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin Kano ya kamata ta tashi tsaye lallai ta kafa kwamiti mai ƙarfi, ta ba wannan kwamiti kuɗi ya shiga kafofin yaɗa labarai, ya biya kafofin yaɗa labarai, a yi tarurruka, a wayar da kan mutane ga halin da ake ciki. Wannan abun fa idan muka yi wasa za a sha mu basilla. In muka yi wasa, wallahi yanayin da muke ciki a yanzu, Malam Awal, labarai ya biyo baya an yi bayanan nan cewar ana ma zargin gwamnatin misali da matsaloli na tana ba wani ɓangare na ƙasar nan fifiko. To kaga yanzu idan zaɓen 2027 ya zo, aka ga irin ƙuri'ar da watakila muke da ita, ana ganin ba za mu iya taka rawar kirki ba wajen samar da gwamnati. Kaga za a sake mai da mu baya wajen ayyukan ci gaba da ayyukan raya ƙasa da naɗe-naɗen mukamai da muke da waɗanda muke da su a gwamnatin tarayya. To idan aka yi la'akari da irin wani, ya kamata lallai a tashi tsaye a ga cewar mutane sun fito a sauran lokacin nan da ya rage da za a ci gaba da yi, a tsaya tsayin daka a ga cewar mutane sun ci gaba da yin rijistar nan, wanda ba su da shi ko wanda ta su ta lalace ko wanda suke son a canja musu saboda lokacin da aka yi za su yi sabuwa, lokacin da aka yi wataƙila shekarunsu bai isa na yin rijistar ba. Ya kamata a tashi tsaye haikan wajen wannan. Sannan na biyu, akwai abin da ya shafi na tashin hankali, hajiya. Wani al'amarin shine batun waɗanda suka yi rijistar ma a Kano ba su je sun karɓi katin rijistar ba. Kwanan baya hukumar zaɓe a nan Kano, reshen Kano mai zaman kanta ta ƙasa, ta ba da sanarwa, ta yi shela cewar akwai mutane, dandazon mutane da suka yanki katin zaɓen nan. Malam Auwal, yana nan a hukumar INEC ta Kano, yana nan a jibge, mutane sun ƙi zuwa su karɓi katunan nan. Me ke damun mutane? Na rasa abin da ke damun mutane, Malam Auwal. Kullum sai dai zance a rediyo na maganganun baka cewar muna son sauyi, muna son canji, mun samu matsala tattalin arziki da waye da tsaro da sauransu, amma ba mu ɗau hanya ɗoɗar da za ta kai mu ga samun wannan canji ba, hajiya.
Haka ne gaskiya to.
Idan ka yanki katin zaɓe ka ƙi zuwa karɓo, ya za ka yi zaɓe?
Babu.
In ka kwanta a gida misali ka ƙi zuwa ka yi zaɓe, to ya za a samu sauyin da kake buƙata? Kaga kenan ka ba da gudunmawa Ka taimaka wa waɗanda za su ci gaba da abubuwan da ake ganin ba daidai ba ne, zalunci ne. Ka ba su gudunmuwa su ci gaba da yi, kai babu ruwanka, kuma Allah sai ya kama ka.
Gaskiya. Haka haka ne.
Duk wanda ba sa zaɓe, hajiya, ni na sha gaya mutane, na ce wallahi idan ba ka da ba za ta canja, ba ka da hujja za ka je gida ka kwanta ka ce wai kai ai yau wai tun da zaɓe a Najeriya in duk abin da ka zaɓa ba shi za a baka ba, bari in je in kwanciya ta a gida, ni ba ruwana da zaɓe.
Gaskiya ne, kana da haƙƙi. Ƙuri'an nan taka guda ɗaya da kake raina ta tana da mahimmanci.
Ga ƙuri'arka mai kyau ka ƙi zuwa ka kaɗa, ka je ka yi.
Ba hujja ba ce. Ba hujja ba ce.
Idan kai ka bar wa Allah, Allah ya ga ka iya abin da kai, mala awwal, ka ga cewar ya ga cewar ka yi ƙoƙarin ka na kawo sauyi a ƙasar ka, amma zalunci ake yi, kai ka fita a gurin Allah.
Haka ne.
Amma ka je ka kwanta a gida, wallahi Allah ba zai barka ba.
Gaskiya. To gaskiya.
Sai Allah ya tambaye ka me isa baka yi wani abu ba na kawo sauyi da canji a ƙasar ka. Ka je ka kwanta a gida kana ganin cewar ai shikenan kai ka yi giving up, ka haƙura, ka sallama.
Haka ne. To wannan ina ganin abun nan ne da karin magana Hausawa da suke cewa wai randa na ɗaka Allah ka bata ruwa ta sha.
Da ka bata ruwa ta sha.
To kuma ai sai ka ɗebo ruwan ka zo ka zuba.
Sai ka ɗebo ruwan ka zuba.
Allah in ya baka ruwan sai ka zo ka zuba mata, sannan kuma sannan zaka ɗiba.
Sannan ya sanyi ka ji daɗin sha.
Amma in ka ajiye ta ita kaɗai a cikin ɗaki, ai ta ina zai zubo?
Ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Gaskiyar magana, to gaskiyar magana kamar yadda Baba Huguma kai magana cewa ya kamata a ce gwamnati a nan tana da ƙoƙari. To ba wai gwamnati kaɗai ba, da gwamnati ita an ji saboda ita tana da ƙarfin iko, tana da kuma kayan aiki. Tunda harkar nan dai yanzu komai ya kowa ya sani cewar Baba Garka ya fito da wannan kalma ta kayan aiki, dole fa sai an fito da kayan aiki.
Gaskiya ne.
Kayan aiki walau a samo da motoci, a samo da yan katuttuka da a'a wai ai a dai ɗan sayawa, eh a ɗan saya kayan aiki dai gaba ɗaya.
Da kuɗi. A'a, kuɗin ma ai akwai kuɗin ma a fito da shi.
Generally in muka ce kayan aiki, ai duk wani akili ya san abin da ake nufi da kayan aiki, komai ya haɗa ga baki ɗaya, sai an samo su an fito da su.
Ya shiga ciki. Haka ne. Haka ne.
To sannan malamanmu, ni ina ganin bayan gwamnati suna da muhimmiyar rawa da za su taka. Ku min haƙuri, ina gabatarwa kuma ina yin sharhi saboda wani lokacin abin ne ka san ɗan jarida in ya samu kafa ta magana aka ce har sai an ƙwace abin magana a hannunsa.
Amma kuma shauƙin abu ne ai. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Wani lokacin malamanmu, ba ma wani lokaci ba, suna da dama ce yanzu da ya kamata a ce a masallatai da ake kamsa salawatin nan, duk sallar da aka yi irin ɗan ƙaramin kamar abin nan mu da muke cewa news analysis ko talk show a cikin labaranmu da muke yi, to ya zama na cewa sun saka a cikin wato ɗan wa'azi ɗan na minti 1 ko minti 2 in an idar da sallah an yi sallama, a yar faɗakarwa ta wayar da kai akan mahimmancin wannan abu. Saboda kamar yadda nake faɗa, wallahi yin katin nan na ƙuri'a jihadi ne. Abin da yasa nake ce da shi jihadi ne saboda mu ƙwato a 'yantar da a'i daga rogo, mu ga cewa mun zo su ne kaɗai za mu iya amfani da shi mu kawar da waɗanda muke ganin bara gurbin shugabanni ne wanda ba su yi mana adalci, mu kawo waɗanda muke ganin su ne nagartattu za su zo su yi mana. To idan baka da wannan abu, ina ma kake da bakin magana cewar ai tunda ma baka fito ka je ka yi zaɓen ba, ko kuma a'a ka ma yi ƙuri'ar ka bata baka je ka karɓa ba, tana can tana neman ta zame musu katin shara.
Babu.
Saboda haka akwai aiki jajawur a gaban malamanmu, akwai a gaban wato sarakuna za mu ce ko su ne community leaders, kuma harkar banda kafafen yada labaran nan da suka hada da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙungiyar editoci ta ƙasa da ƙungiyar masu aikin rediyo, talabijin da wasan kwaikwayo, RATTAWU kenan, da akwai wanda ake amfani da su wajen sanarwa a da wanda ake cewa town criers, masu sankira.
Da kafofin yaɗa labarai.
Duk irin waɗannan za a iya bi kwararo kwararo a zo a yi. To Malam Awwal, ban sani ba ko za ka yarda da ni akan wannan abin da ne da kuma irin rawar da musamman yanzu matasanmu ya kamata a ce su taka. Shi nake so ka jawo hankalinsu dangane da irin mahimmanci, in dai har kai ne me kake cewa shugaban constituency na matasa.
Wakili.
Na matasa.
Yawwa, eh.
Ɗan majalisa ne.
Dan majalisa, dan majalisar matasa.
A ɗan majalisar matasa a majalisar dattawa. To a gurguje, tunda na ga lokacin da za a tafi hutu ya kusa, a gurguje a Hajiya, kamar yadda kika faɗa, dama ai malamai su ko a amfani da su ko a amfani da su, su ne masu faɗakarwa.
Okay. Insha Allah.
Kuma dama faɗakarwa bata tsaya akan iya alwala da sallah ba. Dan ka ce ta tsaya akan alwala da sallah, shekara nawa ana yi, amma yau su wane ne suka addabi yankin arewacin Najeriya? Ai 'yan yankin ne, masu ruwa da tsaki a yankin ne, waɗanda aka haifa a yankin ne, kuma baka isa ka cire su daga yankin ba.
Kuma ake ɗaukar nauyinsu.
Kuma ake yawwa.
Ko masu alwala da sallah ɗin.
Lokacin da Sheikh Dr. Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya yi wani batu dangane da nuna muhimmancin siyasa, waɗansu sai suka ɗauki fahimta ta rigima, suka nemi su kafirta shi ko su nuna cewa ai fatawar malam ta saba wa ƙa'ida. To yau dai ina ganin Duk wani mai ganin fatawar malam ba haka take ba, shi ma in ya hau mimbari irin wannan fatawar zai bayar. Me dalili? Yau in baka zaɓi shugaban da yake iya sauraron ka ba, to za ka yi shekara 4 kai wasa sallar ba za ka je ta ba. A ƙasar nan ai shugabannin siyasa ne suka rufe masallatai, aka ce ba za a je sallah ba. Wasu wuraren wata 6, wasu wuraren wata 3 aka yi, wasu wuraren wata 2 ba sallar juma'a. Ko aikin hajji da kuɗinka da lafiyarka da ƙarfinka ba a je ba. Kana da mara lafiya a wani gari ba za ka je ba. Ba haka aka yi ba?
Haka aka yi.
To kenan in ana maganar siyasa hajiya, ana magana addini ne, ana maganar lafiya ne, ana maganar kasuwanci, ana maganar yau da kullum. Ba maganar ce za a ce a bar wa 'yan siyasa ko kuma a'a wa 'yan siyasa ma duk wani mai ruwa da tsaki. In aka ce masu ruwa da tsaki, ana nufin duk wani wanda ya isa ya faɗa a saurare shi, ko za a iya gayyata su ya yi magana, to mai ruwa da tsaki ne a harkar abin da ya shafi zaɓe da wayar da kan al'umma.
Haka ne, to fahimta fuska. Muna da ɗan wani saƙo da za mu isar ga masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci. In muka dawo muka je hutu na rabin lokaci kuma insha Allah sai mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Malam Khalifa, muga saƙon nan. To madalla, saƙon yana nan tafe. Kun san an ce wato harka ta na'ura a taɓo nan a taɓo can, ina ganin jangwale-jangwalen ɗan yatsan na wato babban darakta bai ƙarasa kan abun ba, ko kuma tunda lokaci ne ina ganin muna da ɗan ragowar 'yan daƙiƙoƙi kafin mu sako musu wannan tallan. Ina ganin ya kamata wato mu ɗan ɗora dangane da batun da kake yi na wato shehin malaminmu, Allah ya jaddada rahama a gare shi, wato marigayi Sheikh Abubakar Gumi, tunda an ce gaskiyar magana wato sunan wani shiri da Malam Ibrahim Khalil yake gabatarwa yake cewa fahimta fuska, kowa yadda ka fahimci abu shi zaka yi. Kuma gaskiya karin maganar nan ta Hausawa da suke cewa wato sai tsananin mai hankali da nutsuwa ne zai gane furfurar da ke jikin tinkiya, saboda dukkanin gashin ta kaga fari ne. To ka zo ka pinpointing ka ce gashi kai nuni tana da shi. To a hankali a hankali masu kallo da sauraron mu za ku gane abin da muke nufi da wato ita wannan magana da kuma wato nannagawa da daɗa jaddadawa da muke na maganar mahimmancin a fito a zo a je a yi ita wannan harka ta wato yin rijista, musamman ma a waɗannan jihohi na arewa maso kudu, wanda kusan mu ce mu da aka mu kuma muna ganin akwai kalubalen tsaro, sai kuma arewa maso gabas, gabashin mu ita ce wato shiya ta Maiduguri. Kana ganin a nan Malam Huguma bai kamata a ce wato gwamnoni da kuma masu faɗa a jiki da 'yan siyasun waɗannan garuruwa su yi wani yunkuri na musamman wajen ganin sun faɗakar ko kuma sun sauƙaƙa yadda su mutanen su za su samu su mallaki wannan kati, tunda ana gudun ceton rai?
Ai wato hajiya, ya kamata a ce duk wani mataki da gwamnoni za su ɗauka, a ce sun ɗauka a kan wannan al'amuran, musamman gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Idan kika duba, kamar yadda na sha faɗa, ƙalubalen nan ya fi yawa arewa, matsalolin nan sun fi yawa arewa. Duk koke-koken nan da ake yi ba sa rasa nasaba da matsalar da ta shafi shugabanci. Shugabancin nan a yanzu halastacciyar hanyar fidda shugaba shine hanyar kada ƙuri'a. Ba za ka kada ƙuri'a ba sai kana da katin nan. Katin nan shi zai baka dama ka kada ƙuri'a. Kuma na sha faɗa cewar ko ba a baka abin da ka zaɓa ba, idan ka kyautata niyya ka yi zaɓe domin Allah, baka zaɓi da son zuciya da son kuɗi don a baka taliya ko don a baka sabulun wanka ko sabulun wanki ko a baka naira 500 ko 1000 ba, wallahi idan ka kyautata zato ga Ubangiji, kai zaɓe iya yinka cewar wanda ka zaɓa kana kyautata zaton shi ne zai kai ga 'yantar da Najeriya daga hannun muke ciki. Wallahi hajiya, ko ba a bashi ba, wanda ka zaɓan ko ba a bashi ba, to kai Ubangiji Allah zai dube ka, ya dubi zuciyarka, ya ga cewar Malam Awal ya yi zaɓe don Allah, kuma dan ni ya yi zaɓen nan, Ubangiji ya ce dan ni ya yi.
Haka ne.
Saboda haka zai kyautata maka rayuwarka, zai baka mafita a rayuwarka.
Insha Allah.
Duk halin da za a shiga a Najeriya, wallahi Allah zai sa maka sauƙin rayuwa. Saboda me? Saboda ka kyautata wa Allah zato, ka yi ƙoƙari na ganin cewar ka ba da gudunmawa ko yaya an fidda Najeriya daga halin da ake ciki.
Haka. Haka ne. Haka ne.
Gwamnoni ya kamata, bai kamata su yi biris da wannan harka ba. Ko ba komai, su ne haƙƙin jama'a ke wuyansu, Su ne suke ganin halin da ake ciki, suke zaune a jihohinsu, suke ganin halin da jama'a suke ciki na talauci da yunwa da musifar tsaro.
Haka ne.
Ya kamata su samu kishi a ransu da cewa ya kamata lalle a samu yadda za a yi a ba wa mutane dama, a ba su wuka da takobi na yadda za su yaƙi wannan harkar idan zaɓe ya zo. Idan suka yi shiru suka koma gida suka zauna, ma'ana ba su nuna damuwa da wannan harka ba, saboda wakilin su ana cika musu lalitar su da kuɗi duk ƙarshen wata, ana ba su a je Abuja a raba kuɗi, a zo a cika musu da shi, ba su samu da shi ba.
Haka ne.
Saboda haka ko ku yi zaɓen ko kar ku yi zaɓen, ba abin da ya dame su.
Haka ne.
Wataƙila wannan yana cikin zuciyar, sannan su ma suna tunanin cewar ni abin da ke damuna ma, Hajiya, gaba ɗaya. Wato idan kika duba ya zaɓe da ake a Kano, yadda ake fidda ƙuri'u masu yawa. Malam Auwal, in ka duba zaɓen 2023, jam'iyyun nan gaba ɗaya, in kai la'akari da irin ƙuri'un da suke samu jam'iyyun nan da wanda suka samu, idan ba mai wasa ba za a nuna mana cewar ai ma ba zaɓe muke ba, coge muke yi, ƙuri'u muke dankarawa a akwatunan zaɓe, saboda mun ƙi fita mu yi rijistar nan, mun ƙi fita mu yanki katin zaɓen nan, Hajiya.
Haka ne.
Wannan a zargin zai shigo ciki, saboda ka ya kamata mu nuna wa
Ai ba ma zai shigo ba ne, ya ma shigo.
To ka gani, saboda idan zaɓe zo a ce Kano ta ba da ƙuri'a kaza, muna da yawan jama'an nan kuma mun ba da ƙuri'a kaza mai yawa, amma kuma gashi yankar kati ya zo sabo, mun ƙi fita mu yi wannan aikin.
Kwarai da gaske. To alhamdulillah ala kulli halin. Masu kallo da saurare, ana tare da tagwayen tashoshi masu tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Za mu ɗora in mun dawo daga hutun rabin lokaci, kafin mu je ga masu kallo da sauraro domin mu ji ra'ayinsu da kuma irin gudunmawar da za su bayar.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Idan aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
Muhasa Rediyo da Talabijin taku ce, tamu ce, taki ce, taka ce. Saboda haka muna alfahari da ku masu kallon mu da sauraro, kuma muna daɗa tallata muku cewar muna nan har yanzu akan mita 92.3 zangon FM ɓangaren rediyo, ɓangaren talabijin muna nan akan wato na'urar Star Times a gurbi na 170, sai kuma shafukanmu na sada zumunta wato suna nan a muhasatvr.ng, wanda kusan mu ce wato in kun ga irin yawan mutanen da suke bibiyar mu, dole ne mu riƙa miƙa godiya ta musamman. Miliyoyin jama'a suna bibiyar mu kuma muna alfahari da ku, kuma wato mun zama abokan juna, ku cuɗe mu, mu ma mu cuɗa ku. A kawo tallace-tallace, farashinmu daidai aljihu, sashinmu na kasuwanci a buɗe yake, yana kuma lale marhabin, haƙoranmu a buɗe Da dukkanin wanda yake wato yunkurin yin mu'amala da mu, insha Allahu. To, za mu dora a kan inda muka kwana, wato akan wannan batu da Malam Huguma yake magana a kan dangane da wato mahimmancin kira da yake yi ga gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki. To, gwamnoni ne kaɗai ke da alhaki ko kuwa akwai sauran al'umma da kake ganin ya kamata a ce sun ba da muhimmiyar gudunmawa ko sun taka rawa muhimmiya wajen wayar da kan al'umma dangane da ganin wannan, kamar aboki da aboki?
Gaskiya ba gwamnoni ne kaɗai ba. Su gwamnoni matsayinsu na shugabanni ne da alhaki ke wuyansu. Amma kamar yadda Malam Awal ya faɗa akan magana malamai ko da kika faɗa ɗin nan, malamai suna da haƙƙi su ma, musamman idan zaɓe ya zo, malamai suna har huɗuba suke yi, su hau mumbari su yi ƙoƙarin jawo hankalin mutane, a nusar da su game da yadda yanayin zaɓe yake da kuma layin da ya kamata a ɗauka a yi zaɓe don a fidda kai daga halin da ake ciki. To, ya kamata a wannan lokaci ma malamai su duƙufa ka'in da na'in a masallatanmu, huɗubar Juma'a ce, a bayan sallar farilla ne na muke guda biyar ɗin nan, kowace sallah a waigo a gaya wa mutane muhimmancin wannan. Idan har ana so a kawo sauyi a ƙasa, an har ana so a samu cin abin da ake so a cimma, jama'a a fito an fara abin nan. Ko ba layi zaka je ka kafa a rana ba, a'a, ko baka da waya, ya kamata ka je ɗakunan da ake da kafar sadarwa ɗin nan ta intanet ɗin nan, ko biya ne ka yi 200 za ka biya wata ko 500, abin da ya fi yawa 500 ka biya a maka rijistar nan. Ba shi da wahala. Hukumar INEC ta faɗa, ta ce babu wahala wajen abin nan. Kana sa wa adireshin su zai fito ka yi rijistar nan, ba abu ne mai wahala ba. Ya kamata malamai, bayan malamai akwai ƙungiyoyi, ƙungiyoyin nan masu zaman kansu. Ƙungiyoyin nan su ne dama suke ɗaukar gabarin wayar da kan mutane. Akwai ƙungiyoyi da yawa, ya kamata su zabura su ma su shiga su fita, su ƙoƙarin ganin cewar jama'a sun fita sun yi wani aiki. Kamar yadda na faɗa tun da farko, akwai kafofin yaɗa labarai, mu muna da rawar da za mu taka, musamman gidajen rediyo. Ya kamata a fito da tsare-tsare na shirye-shirye, a fito da sanarwa ta musamman da abubuwa da ake cewa kamar 'yan sanarwa irin ta jingles da sauransu, a wayar da kan mutane, a fito a yi wannan aiki. Wannan aiki kai kai za a yi wa. Kamar yadda na faɗa, mu nan Kano
Yani na kan ce jihadi, jihadi.
Jihadi ne wannan abu, mu ya fi shafar mu Kano.
Gaskiya.
Muna takama da yawan jama'a, muna takama da yawan ƙuri'u. Zaka ji an ce misali wata jam'iyya ta samu miliyan 1 ɗan takara na shugaban ƙasa misali a Kano. To idan ba mu tsaya mun yi rijistar nan, mun karɓi katin nan ba, mun karɓa da yawa ba, a ƙarshe a ce an gama, Allah kiyaye, a ce mun san mutum 20,000 ne ko 30 suka yi. Kaga duk sakamakon zaɓen da za a zo a faɗa a Kano sai an ce akwai aya tambaya.
Haka ne.
Wataƙila zurara ƙuri'a muke a akwati ta ƙarya, ba zargin da ake mana a ce ya tabbata haka ne. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu bawa mara kunya, mu yi ƙoƙari mu fidda jihar mu daga zarge-zargen da za a yi mana na cewar muna amfani da dama a zaɓe, muna yin wakacika tashi, mu zuba ƙuri'a ta ƙarya, mu yi abin da ba daidai ba ne. Za mu yi haka ne ko ta hanyar fitowa kwai da ƙwarƙwata, wanda suka cancanci zaɓen nan shekaru 18 zuwa sama, a fito a yi a yanki katin nan hajiya.
Haka ne.
Wannan shine abin da zan ƙara a kai.
To ban sani ba, Malam Awal, ko kana da abin da zaka ƙara ɗan ɗorawa dangane da wannan bayani da ya yi? Watakila ya ɗan manta da waɗansu da ya kamata a jawo hankalinsu ba a saka su a ciki ba, kafin mu ji ga masu kallo da sauraron mu.
To kin san hajiya, gaskiya guda ɗaya ce.
Daga ƙinta sai ɓata.
Daga inda sai ɓata. Duk abin da ya kamata a faɗa ya faɗa. Sai dai ki yin kira ga mata. Mata sun fi kowa yawa.
Iyayen giji.
Su ne iyayen gida. Kuma su ne masu zaɓe.
Musamman a nan Kano.
Ba iya Kano ba.
Haka ne.
Wallahi.
Ko ina ma.
Kaf ina gaya maka, ba na so in yi ta mahaukacin ce da duniya. Amma inda na sani dai Najeriya, mata sun fi kowa zaɓe.
Haka ne.
To abin da ya kamata a yi shine su sani idan ba su fito sun yi katin zaɓe, kowace jiha kake a Najeriya, to baka da bakin magana. Kamar yadda kake faɗa kake maimaitawa. Yau in ina ƙorafi akan yadda wani shugaba yake jagoranta ta, na zaɓe shi, ban zaɓe shi ba misali. To waɗanda suka zaɓe shi suna da iko su ce to mun zaɓe ka kai mana aiki, ko ba su da iko? Suna da iko. Bakin da kaga muna iya buɗewa yanzu muna magana, muna yi wa shugaba Tinubu magana akan yadda aka mai da jihar Legas ta fi kowace jiha karsashi da aminci, shi ne fa saboda mun san an ba shi ƙuri'u. Amma daga lokacin da aka yi zaɓe ya zama cewa ta tabbata ƙuri'un da kake cewa kana da su wasu ma sun zo sun wuce ka, to kana da bakin magana?
Babu.
Sai a yi ta bakin ran Ibro, Allah ya gafarta masa, ya ce mai babban murya. To kai ka zama baka da babban murya.
Gaskiya ne, babu.
Babban muryarka a demokaradiyya ƙuri'arka.
Gaskiya ne.
Daga ranar da baka da ƙuri'a, to baka da babban murya. To kuma an ɗauko hanya. Tunda duk lokacin da aka ce sabbin masu rijista da suke da niyan zaɓe, kaga can sun ƙaru, nan an ragu.
An ragu.
Wasu sun yi fushi sun ƙona nasu, wasu sun mutu, wasu an yi ambaliya ya tafi da nasu.
Wasu sun ce sun daina zuwa.
Musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan an kashe da yawa.
Haka ne.
Akwai wanda yake cewa da shi an yi jana'izar sama da mutum miliyan sakamakon mummunan ayyukan 'yan ta'adda masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa.
Miliyan.
Ya ce wallahi a cikin miliyan ɗin nan akwai 'ya'yansa na cikinsa. Yana lissafawa.
Subhanallah.
To abin ya wuce yadda kake tunani. Kuma demokaradiyya mulki ne na wanda yake baiwa mara ƙarfi ya zama yana da bakin magana. Idan a mulkin soja ne, kaga baka da bakin magana. Amma demokaradiyya an baka dama ka zaɓi shugabanka, ko ba a ce shugaban nan sai mai kuɗi za ka zaɓa ba. Yau hajiya, an a ce talakawan Najeriya suna da wani talaka wanda suka yadda da walittakansa wadda ba zai dambare su ba, su ce yau wane muke so ya zama shugaba. Idan talakawan Najeriya suka haɗu wuri guda, za su iya mai da shi shugaban ƙasa. Iya a demokaradiyya ake iya haka. Idan a mulkin soja ne, baka isa ka ce ga wanda kake so ya shugabance ka ba. Idan a harka ce ta sarauta, baka isa ka ce a cire sarki ba. Sarki wanda shi ma gado yayi, ka isa ka zo ka ce a cire shi? To abubuwan shine wani lokaci kamar akwai rashin fahimtar ina aka dosa. Da haka ya kamata ƙungiyoyi masu zaman kansu su taso daga maganar babatu da cewa ba a yi kaza ba a yi kaza ba, ga ruwa ya taso kuma yana neman cin mana. Sabbin jam'iyyu waɗanda suke ganin ba a yi daidai ba ko ga yadda ya kamata a yi ba haka ake yi ba, su ma su tashi su nuna to ga yadda ya kamata a yi, kowa ya je yanki kati. In kana da niyyar takara ko kana da ɗan takara, kai ma wannan aikin ya shafe ka. Idan kana buƙatar shugabanci na gari, kai ma aikin ya shafe ka. Ba iya gamnoni da hukumar zaɓe za a bar wa aikin ba, saboda wani gwamnan dama shi bai masu yi zaɓen, saboda an yi zaɓen ba zai ci ba. Suna ka iya inda yake cin zaɓe wannan sun wadatar. Da haka idan yanzu ya ce a je a yi katin zaɓe, me kake tunani? Waɗanda ba sa son su ƙara yawa kenan.
Sauyi ya zo kansa kenan.
Sauyi ya zo kansa. Sun haka wani lokacin kaga mutane suna yin gum akan abu, ai ba wai saboda sun san ba daidai ba ne, sun sani, sun san ba daidai ba ne, amma in suka yi magana to kila gyaran kuma ya biyo ta kansu. Ai ta wani an ce kowa ya daina bacci da asuba, to sai zaka naɗa shi shine mai tada mutane. In dai ka gaya mishi cewa kai ka makara, to shikenan. To shi kuma yana son bacci, To kawai sai ya zama ba hukunci, ka gani?
Yana son bacci.
To in aka ci gaba da haka, wata ran za a wayi gari, wallahi ina faɗa maka, babban muryar da muke da ita a da, wadda muka gado tun daga Ahmadu Bello, saboda ai jajircewar su ce da irin aikin su Malam Aminu Kano, wanda su Malam Aminu Kano ɗin nan na ƙoƙarin da suka yi ba iya jihar Kano suka yi ƙoƙari ba, ƙoƙarin su yayi na so har jihohin arewacin Najeriya baki ɗaya 19, har ya ƙetara kuma ya yi kudancin ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wane ne ya wayar da kan mutane dangane da jawo mace a sata a siyasa? Malamin ne.
Haka ne.
Wadda a da ba haka ake yi ba. To an yi masa halacci kenan aka bari wannan abin ya faru.
Haka ne. Gaskiya.
Wataƙila ɗan ƙarin wani abu nake so yi.
Alhamdulillah, za ka ɗan ƙarin To.
Wato Malam Awal, wani abu, saboda ni na shiga harkar na ganta. Akwai wani abu da shugabanni suke yi. Duk ɗan takara yana ɗaukar record, wato yana ɗaukar bayanai, ƙididdiga
Ƙididdiga.
Alƙaluma ko?
na ƙuri'un da yake samu. Idan zaɓen jiha ne ko zaɓen ɗan majalisar jiha ne, yana bin mazaɓu mazaɓu, yana ɗaukar ƙididdigar abubuwan da ya samu da kowace mazaɓa. Idan gwamna ne, yana bin local government local government, ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma, yana ɗaukar ƙididdigar na abubuwan da yake samu na ƙuri'a daga wannan abubuwan. Kuma in shugaban ƙasa ne, suna yi. Wace jiha ce ta fi samar da ƙuri'un nan mai yawa? Abin da ke faruwa shine wannan abin yana tasiri a zakatun su, hajiya. Suna la'akari da cewa me na samu a mazaɓa kaza, nawa na samu a Kano, nawa na samu a ƙaramar hukumar Takai ko a Rimin Gado.
Haka ne.
Duk suna da la'akari da wannan, kuma yana zama a ransu. Saboda haka mu kwanda sanin cewar wallahi samun mafitar mu shine mu tsaya a yi zaɓe, Kano mu fi Legas fito da ƙuri'a na zaɓen wanda Allah zai bawa, wanda zai kawo wa Najeriya maslaha.
Insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, wayoyi sun fara shigowa ma kafin mu kira lamba, amma a nan ka dan Malam Awul ya tabo yake cewa ina mata iyayen giji. To gaskiya ƙungiyoyin mata mu aka fi sani da wato ɗaukan gabarar kowane irin aiki. In kana son aiki daman an ce ba mu mata. Saboda haka ina majalisar mata ta ƙasa da ake kira NCWS, wanda a kowace jiha tana da rassa. Jam'iyyar matan Arewa, tunda mu ta mu ita muka fi ƙarfi a da dai iya sani na jam'iyya iyayenmu da suka yi jam'iyyar matan Arewa nan, wallahi in irin wannan yanayi ya zo za ka yi mamaki ka gani. Allah ya ƙara lafiya babarmu ne Hajiya Rabi Tanko Yakasai. Haka za su shiga lungu da saƙo-saƙo suna bi suna wayar da kawunan mata akan cewar a fito, tun da mu ne malama kusan masu yawan zaɓe. Akwai ƙungiyar mata musulmi da ake kira MSO, akwai Form 1, ita ma umbrella body ce ta mata musulmi, akwai ƙungiyar mata kiristoci, akwai ƙungiyar ga nan da yawa barkatai bila adadin. Saboda haka da ƙungiyar mata reshen ƙungiyar kwadago, to duka ga ranar ku ta zo. Saboda haka kare an ce ana biki a gidansu ya ce to mu gani a ƙasa, in dai ya gani a ƙasa to ya tabbatar ana biki. Saboda haka mata mu ba mara kunya, mu fito mu yi hoɓɓasa, mu yi kamar muna yi da jikinmu. Watakila idan muka yi jagoranci muka shige gaba, mazajen nan sa ji kunya su ce a'a kaga matan nan muna kwance a ɗaka sun fito sun zo sun je suna wayar da kan al'umma. Ubangiji Allah ya sa mu dace da rahamarsa. Layin da za a same mu shine 09122230000. Filin Ina Muka Dosa. Ga kira na farko ya fara shigowa. Salamu alaikum. Ayya, ana dannawa yana yankewa. To alhamdulillah ala kulli hal, na san mutane na da abin cewa a wannan batu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Na yi alfahari mace ta fara kira.
Barka. Hajiya, an dawo, ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Wanda yake fatan alheri, to Allah ya bada lafiya.
Amina ya hajiya.
Hajiya, ai kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari, kuna wayar da kan mutane sosai. Kuna wayar da al'umma abin da isa wannan ai abu yadda kuke ce Allah isa al'umma su gane su fahimta.
Amina ya
Su fahimta a yi dango. Kun san dama mu mata irin wannan abubuwa ko lokacin Buhari ba aka wayar mutane daga wannan in ka je filin zaɓe ba kowa, yawanci mata ne, ana ta tusure ƙuri'an nan ana yin ta. To sai to abin da ya ɓata wa mutane yanzu da ya fusata mutane wannan halin duk da aka shiga. Shi yasa kowa ma yake yana in ya je ya zaɓa to ma me zai zaɓa, ka zaɓi ƙuri'a ka bata kare ka ba, bata zama 'yancin ka ba. To shi yasa al'umma wani lokacin aikin yake bada yake ɓata rai, amma in Allah ya yarda muna nan muna jin faɗakarwa ku, muna jin kiraye kirayen ku, Allah ya taimaka in Allah ya yarda.
Allah sa mu ji cewar mutanen jama'ar Kantama su zama matan garin Kantama za ki wayar musu da kai su zama su ne na farko a wajen fitowa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Shi ne ai wannan Abu ne sosai mai muhimmanci, in Allah ya yarda za a duba a gani.
Madalla. To Allah ya datar da mu da rahamarsa.
Shi ne ƙarin garkuwar abun ya kasance an zabura har a cimma gaci. An cimma nasara, an cimma abin da aka dosa.
To muna gode. Amina ya rabi. Bari mu je ga kira na gaba kuma da yake ƙoƙarin shigowa. Gaskiya mata na da muhimmiyar rawar takawa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Suna na Sani na Tudun Murtala Lafiya.
To muna sauraron ka.
Wato gaskiya ne ana wayo da mutane kai. To amma matsalar a inda take yanzu ga idan kan namu da kullum dai na wayuwa.
Wallahi.
Amma kuma shi shugaban da in ya hau yake gallaza wa talakawa, shi kuma a Najeriya shi kuma wa zai iya mai shi kuma ya gyara. Ai a nan matsalar take. A gwamnatin baya duk abin da aka dinga faɗa kenan a kafafen yaɗa labarai. A fito ai zaɓe, a fito ai zaɓe. Kuma Allah ya taimaka muka fito muka yi wannan zaɓen, amma ko mu sai muka tsinci talatan mu a Laraba. Sai muka ga mu tun da muka taso a duniya ba mu taɓa tsintar kanmu a irin wannan tattara da talaucin ba da yunwa irin wannan lokacin ba. Da kuma next kuma yanzu kuma next tenuwa sai muka zo kuma yanzu wasu ke tsintar kansu ma kuma a lahira. A yanzu na rantse da girman Allah akwai mutanen da suka dinga mutuwa wani kwanan su bai kare ba, yunwa suka dinga kai su.
Subhanallah.
Akwai mutanen da suka dinga har yanzu ana tsigar tafasa. A yanzu wannan kiran da nake muku a yanzu haka ina jeji. Wallahi tallahi a yanzu haka na rantse da girman Allah mutanen da suka tsigi tafasa a yau suka je suka dafa suka ci, wallahi tallahi ba za su iya lissafa.
Wane ne ya gaya shugaban ƙasar nan gaskiya? Ko kuma da ya cire tallafin man fetur, wane ne ya gaya mai gaskiya ce ya dawo da shi?
To aka wannan fitowa a ƙuri'an nan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Yawwa, saboda haka kuna wayar mana da kai, amma mu kuma in kun wayar mana da kai, shi kuma shugaban da yake gallaza wa talakawa masifa, shi kuma wa yake gaya mai gaskiya?
Addu'a.
Kuma da ake cewa mata su fito su zaɓe, su fito su zaɓe, eh, mata mun san majority an fi mu yawa, amma su fa sai da ƙuri'a su faske, duk su ne suka jefa mu a cikin wannan masifa. Saboda haka mata ku yi haƙuri, wallahi tallahi na kai yake ba da kai. Mata kuna ba da gudunmawa, amma a wajen sai da ƙuri'a. Saboda ni na gama da kai zaɓe aka ba taliya da wani turmin alawai. Yanzu ga yanin nasu kowa kuma shiga masifa, saboda mijinta ba ta da shi, shi ma kuma ita ma kuma ba ta da shi.
To insha Allahu za a gyara a wannan karan, mata za a yi yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata.
Allah kuma da kuke cewa malamai su wayar da mutane kai. Malamai suna ƙoƙari iya ƙoƙari, amma na gaya miki a Najeriya ba wanda ke gaya shugaban kasa magana yake.
To Ubangiji Allah ya kawo fita, amina ya rabi. Layin kuma yana ƙoƙarin ma yankewa, kuma ya ma tafi dan muryar tasa tana ɗan shashakewa. Ƙuri'a dai ita ce ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Sannu ku da aiki.
Yawa, sannu ka dai, da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Sannu ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Usman ne daga Bauchi.
To a'a, Bauchin Yakubu, muna gaisuwa.
Usman daga Bauchi.
Eh, ta Bauchin Yakubu ba. Muna sauraron ka.
Ok, na ce gaskiya maganan kuri'an nan gaskiya ya kamata a mutanen arewa da su iya wayar da kansu ma a tsakanin, saboda akwai wanda suke influencers ne a social media. Saboda haka su ɗauka wannan kamar sacrifice za a yi ma yankinmu na arewa, kowa ya sanar. Akwai wanda suna da dubban followers a social media. Su ɗauki wannan aiki ya zamana a wayar da kan mutane, wallahi a kankanin lokaci kowa zai fahimta, sannan kuma ya je su nuna muhimmancin zuwa yankan wannan katin.
Haka ne. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa.
Allah ya saka da
Yawa. In sun ji da Allah kowa ya wannan ya ta yaɗawa a social media platform nashi.
To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Kuma gaskiya ranar ita wannan social media kenan, amfaninta kenan, wato kafafen sada zumunta na zamani ɗin nan. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Hajiya, barkan ku da aiki, barkan ku da rana.
Barka ka dai.
Mai magana Malam Basi mai kanti da garin Kunya.
To muna tare da kai, muna sauraron ka.
Wani na so da dan dawo baya, saboda kin san mutanen da ake so su yi katin zaɓen nan. To fa mafi akasari wallahi an ɓata musu rai da yawa da dama. Amma wannan faɗakarwar da aka ɗauko, dan Allah dan Annabi, ni roƙon su zan yi, duk wanda aka ɓata rai a kan harkar zaɓe ya yi haƙuri a mai da hankali ya kayi halin da muke ciki a arewacin Najeriya. Dan Allah dan Annabi a dawo a yi katin nan.
Haka ne.
Saboda an ɓata mutane da dama, saboda ko zaɓen da aka yi baya za ki ga an yi zaɓen, amma kuma wajen rantsar wannan, tun daga ranar da aka rantsar da su wannan shugabannin da suke kai yanzu, to tun daga ranar aka samu matsala, tun da aka janye wannan tallafin man fetur, inda kowa ya shiga cikin wani hali.
Gaskiya.
Idan Allah ya kamata mu ne kura mu dawo mu gyara wannan abin nan da mu ma mu rama ramo duk yadda aka yi mana, mu rama mu kuke su mu canji wani.
To idan an ce ku ramo gayya ta fita gayya zafi ba.
Yawwa, to shi ne da abin da amma kowa fa yanzu a fusace yake, amma wannan faɗakarwa da aka ɗauko, tun da an ce sati guda ma aka yi da fara rijistar, to ina ganin insha Allah za mu mai da martani, tunda Allah dai ya saka muku da alkhairi saboda wannan faɗakarwa da kuka mana, don wasu ma ba san ana yi ba yanzu.
Haka ne, to alhamdulillah.
Amma kuma ya kamata a ce su a ɗan samu wanda za su ɗan nauyi ko da ɗan jinjin ne a dinga yi a rediyo ana faɗakar da mutane, tunda kin san ita rediyo ta shiga cikin mutane sosai, tana da nisan zango.
Sosai ƙwarai da gaske.
Za a dinga sanin me yake gudana.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da
Yawwa, ina muku fatan alkhairi, Malam Basu ne kanti da garin Kunya.
To mu ma haka, fatan alkhairi gare ka da dukkanin masu
Ai ga Malam Basi ba mako ɗaya bane yanzu, mako na biyu kenan. An shiga na uku ma.
Mako na biyu kenan. Ok, to bari mu ansa waya ta gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amma alaikum salam.
Ok, muna sauraron ka.
Yawa, kuna magana ne da Zaharaddin Halilu Gari Kebe.
To madalla Malam Zaharaddin, da fatan ruwa dai bai cinye inda kake ba. Na ji ka ce Rimin Kebe, ka san na san area.
Mun yi shukoki ta bakin gwamna, ya ce a shuka bishiyoyi, mun shuka bishiyoyi sun taimaka mana.
To Allah ya datar da mu da rahamarsa ala kulli halin. Muna sauraron ka.
Yawwa, to ni gaskiya dan batun da nake so dan toba a kai, ana jan hankali sosai a zo a samu a yi katin zaɓe kuma a fito a yi zaɓa. To babban abin da yake ba da matsala ne a ganye ya wajejen ɓangaren delegate da suke zuwa su je su zaɓo al'umma wani mutum wanda ba ma shi al'umma suke zuwa ma, saboda delegate sun shafi kuɗi kawai a je a zaɓo. Kin ga irin wayannan abubuwan dole fa an dinga suma jawo hankalinsu da wayan musu da kai wajen cewa kada al'umma kuma suna bibiyar su kuma su suna kunce musu.
To.
Ya me zan ce ne, ana tufka ta baya tana warwarewa kuma.
To madalla.
Allah Ubangiji.
Madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraro, kusan in ce iya abin da za mu iya gabatar muku kenan a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a tagwayen tashoshin masu tarin albarka. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu albarka, wato Muhasar Rediyo da Talabijin, Malam Muhammad Baban Dede, da ita jagorar tamu ta gidan gabaki ɗaya, Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiyarta Malama Halima Djimrao, Malam Awwal muna nan tare da shi da Baba Huguma, sai wadda ta sada mu da ku a ɓangaren rediyo ita ce Malama Hawwa'u Abubakar Sadiq, sai Baba Hamisu ya ɗauka mana hoto daga nan ɗakin talabijin. A madadin darakta Malam Khalifa, ni Gamba Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da kowane lokacin Allah ya kai ma, huta lafiya.